Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna 'Yar Taskale. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni da nake gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi, da fatan za a yi sauraro lafiya kuma a yi dariya ƙasa-ƙasa. A baya mun tsaya ne, idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda da nufin yin bala'i Zuwaira ta ɗago, amma sai me, ido biyu ta yi da Iro da ya shigo a guje yana muzurai, hannunsa riƙe da wata sharɓeɓiyar adda tsirararta. Nan ya shiga raba ido. Ganin hakan da suka yi duka hankalinsu ya tashi, kafin ka ce me Salama duk da tsufanta ta kama katanga ta haura. Zuwaira da yake tana da ɗan jiki kaɗan ta miƙa mata hannu ita ma tana faɗin, "Yaya taimaka min, yaya taimaka min ni ma na haye don Allah kin ji ‘'yar uwa." Yau babu wannan zumuncin Zuwai, kowa ya yi ta kansa. Ta ina na zama ‘'yar uwarki? Ke dai nemi mafaka, kin ga na yi nan. Salama na kaiwa nan ta dira ta baya. Zuwaira na ganin hakan ta kama duru-duru kawai sai ta nufi ƙaton rumbun gidan. Ta buɗe duk ƙaiƙayin da ke cikin gero, ba ta yi tunani ba, ta faɗa ciki. Idon Iro ne ya sauka a kan Maryam, ai kuwa ya zaburo ya yo kanta, ta fice a miliyan ya rufa mata baya. Jikin Laraba ne ya kama rawa. Nan Umma ta kalle ta ta ce, "Ke kuma ƙultuwa me kika tsaya jira? Ba ke kika ce duk wanda ya taɓa Maryam za ki ba shi kashin bala'i ba? To yau ga ta nan ta je ta tsokano motsatsai. Sai ki je ki tare mata ai. Don wallahi ni yanzu gida na yi, ta taho daga baya tunda ita ta jawo kanta. In kuma kin ƙwato ta, ma tafi tare." Tana gama faɗar hakan ta nufi ɗakin da ta ga mijinta ya shiga. Mai gari ne zaune a gindin bishiya tare da mutanensa. Ana gudanar da harkokin mulki irin nasu na masu sarauta. A guje Maryam ta tunkaro su, da yake gurin a kan kwana ne ya sa ita ce a kan gaba, don haka ita suka fara hangowa. Ita ɗin ma tsalle ta yi kamar yadda malam ya yi. Ai kuwa sai ga ta ta tsallake mai gari tare da tuge rawanin da ke kansa. Ka ga irin marasa tarbiyyar, cewar wani bafade da ya yi tozali da rantar ɗin kan mai gari. Mai gari da ya kumbura yana shirin zartar da hukunci a kan wannan mai babban laifin. Kawai sai idonsa ya hasko masa Iro, ya nufo sa da adda tsirararta. Kafin ma ya ƙarasa magana tuni Iro ya iso inda suke. Hakan ya sa mai gari faɗowa daga kujerarsa. Iro ko ta kansa bai bi ba, ya tsaya raba ido yana son ganin inda Maryam ta yi. Ya jima tsaye yana zare idanu, su kuwa duk gurin jikinsu mazari yake. Cikin tsawa Iro ya ce, "Waye ubanta a nan?" Mai gari duk da bai san wa ake nufi ba, amma hakan ya daure ya ce cikin rawar murya, "Ai ita ɗin shegiya ce." Zare ido Iro ya kuma yi cikin wata tsawar ya ce, "To waye baban babanta?" Wannan karon wani ne caraf ya ce, "Ai shi ma uban shege ne." "To shi kenan, duk da duk ku shegu ne. Kai wannan," ya nuna mai gari, "kai ne babanta, kai kuma baban babanta," cewar Iro. Mun ji mun amince mun karɓi wannan kyautar. Duka suka haɗa baki, "To wa zan fara yi wa yankan rago a cikinku? Dan dama na ce tun da ta dake ni sai na yanka uwarta ko ubanta." Jin abin da ya ce ne ya sa su mai gari ƙara tsurewa suka shiga roƙonsa akan ya yi haƙuri. Ganin kamar suna daɗa tura shi ne ya sa mai gari yin wata dabara domin ya zuwa yanzun ya fuskanci wadda ta tsokano Iro. Ka ga Iron lantana, ba dai ka ce har da uwarta kake nema ba? I ɗin, Iro ya faɗa yana zaro ido. To maza shiga ciki, tana can ta goya ta, duk ka haɗa ka yanka su gaba ɗaya. Ai kuwa a guje Iro ya bi wata hanya ya shige wani gida. Su kuwa su mai gari ba tare da ya sallami kowa ba suka hau kwasa a guje. Shi ma bai damu ba, ya tashi da sauri ya nufi bakin kasuwa. A ransa yana mai ayyanawa sai ya sa an nemo masa iyayen wannan yarinyar, ya ci su tara. Baban Ismail, buɗe ƙofar mana, ni ce, cewar Umma da ke tsaye tana bugun ƙofar ɗakinta. Da mijinta ya shiga. Ke dai in kin kuɓuta ki yi ta kanki, amma ni ba zan fito ba wallahi. Ƙara bugawa dai ta ce, "Baba malam, yanzu dan abin kunya ɗakin tsohuwar mutane ka shige? To ni dai wallahi na yi nan, dan ga shi nan a saman rufin ɗakin da kake. Yana ɗaye kwano zai shigo." Ji kake kararab ana kiciniyar buɗe ƙofar duka ɗakunan. Yayin da jin maganar da Umma ta yi ya sa har Malam Garba fitowa ba shiri.
Dariya Umma ta sa duk da halin da suke ciki ta ce ba ga shi yanzu kun fito ba, da ina ta magiya abu ya faskara. To ni dai malam na yi gaba sai kun taho, don wallahi ba zan zauna a ɗauki rayuwata a garin da ba nawa ba. Don haka ni na yi nan. Ta ƙarasa magana tana nufar ɓangaren Laraba don ta ɗauki jakarta. Turu suka yi dukansu ganin Laraba tsaye tana ta roƙon malam akan ya buɗe ƙofar amma ya ce ba zai buɗe ba. Maryam da tun ɗazun tana maƙale a soro da sauri ta ƙaraso tana faɗin baba malam yi sauri ka fito gobara a ɗakinka na zaure. Ba shiri malam ya buɗe ƙofa har yana tuntuɓe don sauri saboda ajiyarsa da duk kadararsa suna wannan ɗakin. Su ma jin abin da Maryam ɗin ta ce ya sa suka rufa wa malam baya. Zuwai da ke cikin rumbu jin an ce wuta ita ma ta yo tsalle ta fito. Dukansu zaune suke an sa Maryam a tsakiya sai raba idanu take kowa huci yake yi musamman malam da ya zuwa yanzu duk wata martaba da Maryam ta samu a gurbin zuciyarsa ta goge. Don haka ya kalli su baban Maryam har da zabga musu harara a fakaice sannan ya ce, da farko dai ba sai na ce komai ba game da wannan yarinyar don ku iyayenta kun fi ni sanin matsalarta. Sannan kuka yayibo ta kuka kawo mun ni wato ga mai matattarar 'yan iska kangararru. Don haka ina son kafin na yanke hukunci mai zafi a kanta in yi muku wata tambaya. Baban Maryam ne ya samu zarafin cewa Allah gafarta malam ai mana afuwa. Baban Maryam ne ya samu zarafin cewa Allah gafarta malam ai mana afuwa don Allah don wallahi zaman yarinyar nan a nan ya fi mana kwanciyar hankali domin mu mun ga ci gaba a zaman nata. Malam ne ya ƙara muskuta zamansa sannan ya ce tabbas kam an samu ci gaba da lalacewarta ba domin yarinyar nan tun da ta zo ban taɓa ganin ta yi wani abin arziki ba. Kullum da kalar bala'in da za ta jawo. To amma abban Maryam ba kai ka ce min malam ɗin ya faɗa maka an samu ci gaba ba? Maryam ta nutsu, cewar maman Maryam. Tabbas haka ya kira ni ya faɗa min. To ina ga lokacin aljanuna maƙaryata sun hau kaina. Don haka nake wani zubin in suka zo yini nake bana cikin hayyacina. Amma yanzu abu mafi sauƙi shine ku tattara ta ku tafi da ita gida na yi muku alƙawari. Daga nan zan dinga jifanta da addu'a don ita ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kuma ko ina akwai Allah. Maryam da daɗi ya kashe ta ta ce Baba Malam Allah ya yi maka albarka. Idan na tafi zan yi kewar ku wallahi amma zan dinga mafarkin ku. Da sauri Zuwai da ke zaune ta kasa cewa komai tun ɗazun saboda aikin susa da take yi ta ce ba ma sai kin yi mafarkin mu ba, mu ma dinga yin naki. Ai ba ma wanda zai dinga yin mafarkin wani a tsakaninmu. Sai ka ce wasu mayu, kun ga ku tashi, kai Garba kar dare yi muku a hanya, cewar malam. Laraba da ke zaune jikinta a sanye ta ce to amma yallaɓai in ta tafi ni kuma da wa zan dinga hira kuma wa zai dinga bani shawara. Dariya Zuwai ta sa tana faɗin abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori. Sai ki koma sai da ɗan tamalele ko za ki kuma samun wata shashashar irinki. Ni kike cewa shashasha? Ke ɗin mana, ko da wata ne bayan ke. Zuwaira ta faɗa cike da masifa. A harzuƙe kuwa Laraba ta yunƙura ba tare da tunanin ko tsammani ba. Zuwai ta ji an fyaɗa ta da ƙasa. Ai kuwa ta hau ihu domin zaune ta kawai Laraba ta yi. Ta fara murzarta. Malam dai ya san ƙarfi ba zai ƙwaci Zuwai ba, kawai sai ya koma roƙon Laraba amma ta ƙi ji. Ganin haka ya sa Maryam matsowa ta ce Allah anty idan baki ɗaga ta ba zan sa baba malam ya sake ki. Da sauri suka ga Laraba ta zame daga kan Zuwai. Kowa da kallo ya bi ta yayin da malam a kufule ya ce ka ga irin tsiyar tata ko? Matata ma ita ke iko da ita ba ni ba, tunda ita ce ta haife ni za ta sa na sake ta. To tun kafin ma lokaci ya ƙure, ku tashi ku tafi. Ke kuma in ta tafi kada ki sake jin maganata. Ki ga idan ban sake ki ɗin ba da gaske. Maryam kam bata ƙara bi ta kan kowa ba ta je ta ɗauko jakarta tana faɗin Baba Zuwai, sannu ki gasa jikinki sosai Anty Laraba ni tafiya zan yi sai mun kuma zuwa. Ina addu'a Allah ya sa ki haifi ‘'yar kulluɓar yarinya mai kama da ke ita ma ta dinga ɗirkar mutane. Ba irin haƙurin da baban Maryam bai ba wa malam ba, amma ya ce bai san zance ba sai an tafi da Maryam. Haka suka fito da ita da kayanta yayin da mutan gidan da ke nan duk suka roƙo sa. Yayin da mutan gidan da ke nan duk suka rako su bakin mota. Ɗalibai irin su Maryam kuwa duk sun ji ba daɗi da wannan tafiyar ta Maryam. Laraba ko kuka ta kama yi amma ita Maryam ko a jikinta suka shige mota, ita da Ismail da mamanta, wadda take jin kamar ta kama Maryam ta yi ta ɗirka. Suna gab da fita gari suka ga tawagar mai gari buguzun-buguzun sun nufi hanyar gidan malam. Su dai ba su juyo ba suka ɗauki hanyar Kano.
Sun shiga Kano da yamma, baban Maryam ya ce wa Malam Garba ya ɗan tsaya zai sayi wani abu. Ai kuwa bai jima da fita ba sai gashi ya dawo hannunsa riƙe da zabgegiyar dorina mai baki biyu. Ita kanta Umma ta yi mamaki, amma ganin fuskar nan tashi a haɗe, ta tabbatar ransa a ɓace yake. Su ma kansu su Maryam da Ismail sun tsorata da ganin wannan bulalar. Amma hakan dai kowa ya haɗiye ƙin jin shi har suka isa gida. Yayin da baban Maryam ya shiga yi wa Malam Garba godiya, nan suka shiga gida. Ba ƙaramin farin ciki Maryam ta shiga ba ganinta a gida. Ai kuwa da sauri ta shige ɗakinsu da Umma ta buɗe yanzu. Sai da ta sha birgimarta a kan katifarta sannan ta tashi ta je kiran da Umman take mata. Yau kam Umma an nutsu domin nasiha ta shiga yi wa Maryam da ta nutsu ta daina rashin ji. Ai kuwa Maryam ta zama kamar mumina yayin da take ta Allah Allah Umma ta gama ta je ta kama Ummita ta yi mata dukan da ta yi alƙawarin yi mata. Sam bata samu hanyar fita ba sai bayan magariba da babanta ya fita masallaci. Sam bata samu damar fita ba sai bayan magariba da babanta ya fita masallaci. Daga can zai wuce gurin sana'ar shi. Sai mamanta kuma ta shiga sallar magriba. Ko da ta shiga ɗakin Umma ta iske ba ta ciki, ashe tana kicin. Ai kuwa idonta ya sauka kan bulalar da babanta ya siyo. Nan ta tsorata ta fito a guje. Umma bata lura da ita ba sai Ismail, shi ma hanya yake nema ya gudu don kar ya je makarantar dare, shi yasa bai tona asiri ba. Direct gidan su Ummita ta nufa, cikin sa'a har ta shiga bata gamu da kowa ba. A tsugune take da hijabi a jikinta tana ɗiban ruwan randa tana zubawa a buta. Sai da ta daddage iya ƙarfinta ta shimfiɗa mata bulala. Da sauri ta ɗago tare da furta "Wayyo Allah na." Dan azabar saukar bulalar da ta ji. Ta waigo don ganin waye ya yi mata wannan aika-aikar, ai kuwa suka yi ido huɗu da Maryam. Ita ma Maryam ɗin waro ido ta yi don ganin wadda ta daka, wato Rakiya. Ganin Maryam tsaye ya sa Rakiya faɗin kan bala'i. Yau ga naman da nake jira ya kawo kanshi har gida. Na rantse da Allah yau ba mai ƙwatar ki a gidan nan. Wato annoba ta dawo ko? Ha ha. Rakiya ta saki dariyar mugunta bayan ta shafo inda Maryam ta zarkwaɗa mata bulala. Ta ji kamar ma gurin ya ɗaye. Ita ko Maryam ba ƙaramin tsorata ta ba don har ga Allah. Ko da da ta saba duka da kuma tsokana, to abin nata bai kai ta daki manya ba. Don haka cikin karayar murya ta ce, don Allah Baba Rakiya ki haƙuri. Wallahi ba ke ne niyyar ba, Ummita ne ni da zanewa. Dan na yi alƙawarin dukanta duk lokacin da muka haɗu. Da na ga hijabin jikinki, na ɗauka ita ce, ban san cewa anko kuka yi ba. Ai kin ga Maryam, idan za ki dinga gwagwiyar dutse kina ɓantara kina ban haƙuri. Ai kin ga Maryam, idan za ki dinga gwagwiyar dutse kina ɓantara kina bani haƙuri, wallahi ba zan haƙura ba. Marabin da a dake ni yarinya tun ina rigimar yaye, sai gashi yau da ‘'ya'yana zagada-zagada kin tsula min tsumagiya, to wallahi yau ki sa a ranki. Mai ƙwatar ki ko cikin uwarsa ba a yi ba, bare a sa ran haihuwarsa. Maryam na shirin magana baban Ummi ya shigo yana gyaran murya, "Assalamu alaikum, wai duk ina yaran suke ne aka bar gidan kaca-kaca? Kullum ina faɗin wannan ƙazantar taku amma kun ƙi ragewa, bare in sa ran za ku daina. Ke Asiya ce nan ko Ummita? Maza kawar da turmin can gefe don Allah." Ai malam ba Asiya ba ce, ba Ummita ba ce. Yarinyar nan ce tambaɗaɗɗiya wadda muke nema ruwa a jallo. Ita ce ta shigo don tsabar tsaurin ido wai za ta zane Ummita. Shi ne ni ta ta kamar ta sami ‘yarta. Haska fitilar hannun shi ya yi da kyau, ai kuwa ya yi ido huɗu da Maryam shi ma. Jikinsa har rawa yake yi don tuna abin da yarinyar ta yi musu. Wanda silar hakan har sai da suka kai ƙara gun mai unguwa sannan suka samu salama ga tsokanar da mutane ke musu. Don ko sararin fita ba su da shi, don haka ba tare da ya ce ƙala ba, ya nufi ƙofa don ya rufe. Nan ya yi kicibis da duka yaran nashi za su shigo kamar sun san abin da ke faruwa. Sai da suka gama shigewa kafin ya mayar da ƙofar ya rufe domin dukansu ba su san abin da ke faruwa ba. Shi yasa ganin babansu na rufe ƙofa sun ɗauka halin ne ya motsa. Don haka ba wanda ya yi yunƙurin cewa wani abu don sun san hali. Ganin Maryam da suka yi tsugunne gaban mahaifiyarsu. Dan an kawo wuta haske ta ko'ina ya sa Asiya faɗin, "Wa nake gani kamar Maryam ɗin Huwaila?" Cikin sanyi ta furta, "Ni ce Anty Asiya." Bala'i! Wato yau ni ɗin ce anty? Lallai ma yarinya har kin yi laushi tun baki karɓi hukunci ba. Inna, ko kin fara azabtar da ita ne? A'a, ni ban taɓa ta ba. Dama ku nake jira kowa ya zo ya fanshi haushin shi na tsawon lokaci. Ku ɗaukar mana fansar abin da ta yi mana.
Jamilu, babban ɗan gidan Rakiya, ya ce, ni dai abin da nake so in mata shi ne, a samo min manyan ƙusoshi da guduma zan buga su a jikinta shi kenan. Caraf Raliya mai bi masa ta ce, ni kuma bayan kun buga ƙusar zan bi in zazzaro su sai in buga mata allurai. Sannan na samu adda na sassare kan allurar tsinin kuma na jikin tsinin kuma na jikinta. Asiya ce ta gyara tsayuwarta ita ma ta ce, a'a anti da yaya, ku bari sai na feɗe fatar ta tukun. Tsokar ta bayyana in samu cokali na sa a wuta in bi na yi ta ɗona mata a sassan jikinta. Ummita ce ta ce, bayan duk kun yi wannan ni kuma in ta cizon ta har sai ta suma ta farfaɗo. Rakiya ce ta ce, yauwa 'ya'yan albarka, ni kuma bayan duk kun kammala waɗannan abubuwan sai in samo buhun ƙanƙara a ɗebe rabin ƙanƙarar sai a sa ta a tsakiya a loda mata ƙanƙarar a saman da shi kenan. Ni kuma zan ɗauke ta na kai ta bayan gari na jefar a bola, kun ga mun fanshe haushinmu, cewar baban su Ummita. Tunda suka fara ambato nau'ikan azabobin da za su yi mata ta yanke wa kanta shawarar mutuwa tun kafin su kashe ta. Dan iya tsurewa ta tsure, Rakiya ce ta nufo ta tana faɗin, don ubanki taso. Jamilu ya fara don ubanki taso Jamilu ya fara nasa aikin amma sai me? Ga dai Maryam riƙe da bulala. Amma sai me? Ga dai Maryam riƙe da bulala amma shiru kake ji ba ta ko motsi. A ɗan razane Rakiya ta kamo hannunta sai ta ji shi a sake. Don haka cikin alamun tsoro ta juyo ta kalli sauran da ke tsaye ta ce, Malam, ina ganin kamar yarinyar nan ta mutu fa. Zaro idanu duka suka yi kafin baban Ummita ya ce, ta mutu kamar yaya? Ya faɗa yana mai ƙarasowa inda Maryam ɗin ke kwance. Hannunsa ya sa saitin hancinta ya ji babu alamun iskar numfashi. Don haka a kiɗime ya ja baya yana faɗin, shi kenan Rakiya kun kashe 'yar mutane. Shi kenan Rakiya kun kashe 'yar mutane. Dama ni tun shigowata na lura yarinyar ba ta numfashi, ban dai faɗa ba ne sai yanzu da na tabbatar, don haka kun jawo kanku masifa, ni wallahi ba ruwana. Ya faɗa yana mai ja da baya. A'a malam, wallahi sai dai ko in tsorata ta yi zuciyarta ta buga lokaci ɗaya. To amma ai ba mu ji ƙarar fashewar komai ba, kuma ma ai lokacin da ka shigo da ranta da lafiyarta. Malam, kada ka jaza mana laifin mu kaɗai. Kawai a san abin yi tunda imo-imo ne. Ke Raliya, maza kin ga goya ta ki ga yadda za a yi. A firgice kuwa Rakiya ta juya baya aka kima mata Maryam, sannan Rakiya da sauri ta ɗauko zani aka tare kanta da ke reto. Maza sa hijabin ki ku kai ta soron gidansu ku ajiye ta. Dan gidansu babu yawan shige da fice. Maza ku je, Allah ya rufa mana asiri. Inda to yaya za a yi da azumin da ake yi idan an kashe mutum? Cewar Ummita, ke rabu da ni. Ai rabawa za a yi, kowa ya yi nasa, ku je dai ke Asiya ki raka Raliya. Ko nauyin Maryam Raliya ba ta ji ba, haka suka buɗe gidansu suka fita. Kasancewar an shiga sallar isha'i ya sa ba wasu mutane a wajen. Har suka ƙarasa ƙofar gidan su Maryam. Sai da suka tabbatar babu wanda ya lura da su sannan suka shiga zauren. Da sauri suka kama ta suka sauke tare da kwantar da ita wanda har yanzu bulalar na hannunta. Suka juya suka fice da sauri. Suna ficewa Maryam ta buɗe idonta don tabbatar da ta kuɓuta. Ganinta a zauren gidansu ya sa ta miƙe ta shige gida. Wannan karon ma bata samu Umma a tsakar gida ba, don haka ta shige ɗakinsu ta kwanta ta yi lif tana tunano irin azabar da ta ji su Rakiya na faɗin za su yi mata. Lallai mutanen nan ba su da imani kenan, da ta mutu da gaske haka za su yi mata. Ai kuwa sai ta san yadda ta yi ta koya musu hankali. Tana nan kwance ta ji Umma na ƙwala mata kira, alamun tunda ta fita Umma bata neme ta ba kenan. Hakan ya sa ta ji wani sanyin daɗi na ziyartar ta. Haka ta tashi ta fita, Umma ta ce ta zo ta ɗauki abinci ta ci. Kuskure na biyu da mu iyaye mata ke yi, ya kamata a ce mahaifiyar Maryam ta neme ta tun ɗazun don ta gabatar da sallah. Kasancewar ta kai munzalin da in ba ta yi ba za a iya dukanta. Amma kun ji ta abinci ma take yi. Haka ta fito ta ci ta ƙoshi tana ta tuna abin da za ta yi wa su Rakiya gobe. Ismail ma bai shigo ba sai ƙarfe 10 da ya san babansa ya kusa dawowa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.